Da zai kai mu jihar Zamfara a Najeriya, inda kalubalen tsaro ke ci gaba da zama babban matsala da ke addabar al'ummomi, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu ba babbaka ta cin zarafin mutane yadda suka ga dama, inda a ɗan tsakanin nan suka bullo da wani sabon salo na ƙona amfanin gona. Kada in ja ku da nisa, ga Abdulrazak Bello Kaura da cikakken rahoto.
Mazauna yankunan karkara a jihar Zamfara, musamman da ke bakin bodar jihar Zamfara da jihar Kebbi, sun koka tare da neman ɗaukin jami'ai akan barnar da suka ce 'yan bindiga na yi musu ta hanyar ƙone amfanin gonar da suka noma, inda suka ce 'yan bindigar na bi gonakin su ne suna cinnawa waken soya da dawa wuta suna ƙonewa ƙurmus. Alhaji Aliyu Chairman shine shugaban 'yan bangar yankin Farar Ruwa da ke gundumar Dan Kurmi a ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara. Ya ce 'yan bindigar sun yi gayya ne ta mutanen su domin kawai su lalata amfanin gonar da al'umma suka noma da kuma kama manoma suna aza musu kuɗin fansa tare da azama wasu yankuna diyan biya muddin suna son zaman lafiya.
Zuwa sati 2 haka babu sahiyar da mutanen nan ba su kashe muna ko su ɗaukan muna ko su ƙone muna kayan gona. Sun zo suna sa da wuta da waken suya. Sun hito mashin 30, to kuma yau ga sun kama sako wutar.
Ya ce yankin nasu da ya ƙunshi ƙauyukan Zargada da Farar Ruwa da Ɗan Godabe da sauran ƙauyukan suna makwabtaka ne da garuruwan Unashe da Wasago na jihar Kebbi, wanda a cewar shi hakan ne yasa suke samun matsalar zuwan jami'an tsaro domin kai musu ɗauki a yankin nasu. Shi kuwa wani manomi da ke yankin Wanke a ƙaramar hukumar mulkin Gusau cewa ya zama wajibi su miƙa waya su kuma yi biyayya ga 'yan bindigar, ganin yadda yankin nasu ya zama wani saniyar ware a Najeriya, domin a cewar shi ba sa samun wani ɗauki ko wani agaji daga ɓangaren jami'an tsaro ko gwamnati muddin suka samu harin na 'yan bindiga.
A taƙaice kai mu haka ba Najeriya muke ba yanzu. Za a zo a aza muku kuɗi ba shan ruwa ba ƙetare gaba, dole ne sai kun ba da su in dai har kuna son ku ɗebi kayan gonar ku, abincin ku da sauran 'yan abubuwa na harkokin ku. Don yanzu akalla akwai gari kusan ya kai 10 wanda an kasara mai kuɗi, akwai mai miliyan 3, akwai mai miliyan 6, akwai mai miliyan 7, akwai har mai miliyan 10 akwai, kuma dole duk an tattara su sun ba da su dole.
To sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai, ya ce gwamnatin jihar Zamfara na ƙoƙari matuƙa ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba harkar tsaro muhimmanci ƙwarai da gaske. Gwamnatin nan ta ba ɗan jiha, ta ba talaka damar ya kare kan shi gwargwadon duk yadda ya ji yana iyawa. A sanadiyar da haka ne gwamnatin ba ta sulhu ko wani sasanci da barayi. Na biyu kuma ta kirkiro da waɗannan 'yan askarawa waɗanda suke cikin garuruwa, kuma ta ƙarfafa ainihin 'yan sa kai.
Tuni dai mai magana da yawon rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Olusola Akinboyewa, a cikin wata sanarwa da fitar ya ce sojin saman Najeriya da ke aiki a ƙarshen sabon rundunar yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar da ake kira Operation Fansan Yamma da soma fatattakar 'yan bindigar da ke jihar Zamfara da ma wasu yankunan da ke cikin arewa maso yammacin ƙasar a ƙarƙashin wani shiri na yaƙi da 'yan bindigar da suka yi wa lakabi da suna Farautar Mujiya. Matsalar tsaro da ake fama da ita a sassan Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar, ya zama wani abun alaƙaƙai ga al'umma da kuma mahukuntan ƙasar. La'akari da yadda al'umma ke kokawa, su kuma mahukuntan ƙasar na cewa ana samun nasara wajen magance matsalar. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.